Binta, wato mahaifiyar gina ciki tana bacci. Na tsarki na son maki wata magana, amma gargaɗi ne ba faɗa ba ko kusa. Abin da nake so da ke, don Allah ki ba zuciya ki magana. Ki zama mai ɗa'a da dukkan wani abu da ake so game da ɗa. Ya zama ɗan alheri, ɗan mutunci, kowa ya bi shi. Ita duniya tana jiran wanda ma bai zo ba. In an haife shi ya zo cikin ta yi duk abin da zai ya gama kuma ya sake mutuwa shi. Saboda haka nake so don Allah na roƙe ki a zauna lafiya da ki. Abin da ke da kyau kin sani, wanda bai da kyau kin sani. Saboda haka nake ganin ta kai ni yau in gaya miki wannan suna da ake kira ki Binta, a'a Fatsima, da sunan ki na Fatsima babban suna ne a wajen mu, da sunan baban mu shi. Na sa miki da zaɓi ki da sa miki. Ka yanka rago a kai komai ba don komai ba saboda ƙauna da muke miki. Don Allah ki ba zuciya ki magana. Kin ji ko?
Normal ne. Kawai thank you.
Wani lokaci, wani lokaci.
Thank you, na gode, thank you very much. Aya, an tafi. Na sauƙi. Binta! Binta!
Na'am baba.
Da kin san da kika zo kan ma ki durƙusa, tunda kin zo gabana da takalmi, ke ma sai ki ja naki kujeran ki zauna kusa da ni, mu zauna mu yi ankon zama. Saboda yanzu kin zama lalatacciya, kin fi tsare ƙafarki. Binta, za ki ga min dalilin da kwanan ki uku cir ba ki kwana a gidan nan ba? Waɗannan abubuwa da kika ta yi da baya ajiye su tukun. Wannan kwana 3 cir ba ki kwana a gida ba, me dalili?
Kwana 3 kuma? Ni fa ina nan fa.
Tsaya, tsaya, tsaya. Wani lokaci sau da yawa mutum ya faɗi magana na Hausa sai a canza masa magana da yake yi. Kwana 3 ba ki kwana gida ba, kina gama kina nan, na ce ba kenan ne ko ba ka ji magana da ke gama ki ne? Kwana 3 ba ki kwana gida ba, me dalili? Sai ki ce dalili, amma kina ce kina nan, me da kina nan? Na ce da ke ba kenan. Ki gaya min dalilin ki. Ba ki rasa cin abin da za ki sa bakin ki ba, abin da sha da komai da sutura, me kika rasa da waje na? Amma kika zama lalatacciya, kika tsiri karatu ma ba ki zauna kin yi ba, sai ƙari a kanki. Na gode wa Allah da ya shi baki kaɗai bace a wajena. Da na ga tashi hankali sai dai mutu gari ya waye a gagawa na arsa bai kashe ni nan ko ya ce ƙoƙari ki tashi a ƙarya. Billahi lazi ƙarya zan maki mugun horo wanda ba za ki manta da shi ba. Amma sai kin gaya min dalilin ki.
Baba, me yasa kake yarda da maganganun mutane ne? Mutane su zo su ta gaya maka maganar ƙarya baba. Shi kawai ake min a gari kawai mutum bai yi abu ba ma sai a zo a riƙa cewa yayi.
Kina cewa ina jin maganar dabbobi zan ji, ba maganar mutane zan ji ba. Ko sallah mutum zai yi ya je tar da jama'a shiga cikin su, ladan ya ninka, ya ninka, ya ninka.
Ni fa in na fita gidan nan fa ba wani guri nake zuwa ba fa, gun ƴan uwana ne fa da ƙawaye na fa kawai nake zuwa fa baba.
To in kin zo gidan abin sha ke hawa ki kwanta. Kake kai barin ga maki gaskiya, wallahi ba za mu shirya da ke ba, wallahi ba za mu shirya da ke ba.
Baba to mene baba, mutum ya girma yanzu ya san yancin kanshi mutum baba, ko ina fa nake zan iya kula da kaina fa, duk inda na fita fa na girma, shekaru na ya kai in san abun da yake daidai da wanda ba daidai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya to sai ki yaya yanzu.
To yanzu baba, in kawai kaga ina baka matsala ne ko ina kawai zan bar gidan kawai. Ya so abubuwan gidan suka tashi na zo kowa ya sai a
Wane maki waya, mutuniyar banza? Wani waya za a miki? Uwaki. Wani ya ki zo? Ki zo ki mana me? Kan ƙara ganin ki ma a gidana. Ai a gidana. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Shekarun ki ya kai banzan ki. Lalatacciya, mutuniyar wofi. Kina yawo a gari ana cewa ke iya ta ce. Har za a kanki suna kika wai ke ce queen din gidan uwaki, sarauta kike yi.
Wani lokaci, wani lokaci.
Ƙarar kika tafi bana ganin ki ma zai yi mun kwanciyar hankali.
Haba. Kai. Yo ni a can na kwana. Ni mu a can muka kwana. Ai na yi ta dubawa har DJ na tambaya. Da na ji da na gama gan kamar ce to a sako ma kiɗanka. Na san duk inda kake zaka fito, to tun da aka sa kiɗa na je baka fito ba, na ce to mutumin nan bai shiga club ba yau. Ina jin yadda aka yi mutum ta ɗauke shi. A ita ma jiya bata je ba, shi yasa ma yanzu kawai na ga da yake zan kwana biyu ma ni ban je neman kuɗi ba, zan zo in dan zo nan wajen tan dan hantsi. Eh, shigowa ta gidan kenan yanzu zan hau sama. A to in ka fito ka biyo mana. Yawwa. Ina can wannan ta ce zo ka ji, wannan ta ce zo ka ji, in ce a raina na ce ni da na hana ki zuwa kula kuma na je in biye wata.
To. An bar ni nan a ƙunshe a cikin gida.
Ai.
To. A'a. Ya kaman ka kwaso rana ne.
Ina son mai tsamin ne, amma kuma lokacin tsamin in ya kama ka.
Eh.
Kai. To baby, ya?
To, kuna na an je can ana ta casewa, an bar ni nan a kulle a cikin gida. To ni me ma zan nema, ina ma zan je? Duk irin wannan kulawa da tarairaya da kake mun. Ai ka gama mun komai, ni wallahi ba abin da zan ce sai fatan alkhairi.
Ai baki san wani abu ba. Wato da farko da abin ya firgita ni. Saboda yau da gobe ai akwai wahala.
Gaskiya ne.
To amma kuma sai na ga cewar ni da na san haka ne ma ai da tuntuni a kin dai. Ai da yafi. Ah to. A banza za ka riƙa zuwa kana hawa a daidaita sahu kana biya kullum sai kawo wannan keke napep ɗin ko ka hau taxi kana ɗaukan kuɗi kana ba su. To ai ƙara mutum ya ajiye ku ya ɗau kuɗin ya baku.
To ai kai ka san you're always welcome a cikin gidan nan ko da wani lokaci, kai da gidanka har sai ka wani ba da notice.
Na manta kar in sha'afa ban gaya miki ba. Wannan ƙawar taki, wannan yarinyar ni sunan garin su nake tuna, yan Numan take ko? Yarinyar na yan Numan, gaskiya ki ja mata kunne fa.
To.
Ki ja mata kunne.
Wani abun ta yi maka ko?
A'a. Na ga akwai ƙanina Abdullahi na Lako tana yawan dan jajjan shi.
A'a.
Kin ga ba daɗi mu muna zuwa waje kuma muna ɗan runs a waje kuma a riƙa zuwa ana ɗebo ƙannen mu. Kin ga me amfani kai ka je ƙani ya je.
Ba matsala.
So ni na san halin Lako ne. Wallahi tallahi sai ya hana ta koma gida.
A'a.
Ta. Wake kin kasa fahimta ta ne ko me? Sai magana nake ta miki. Ke baki tsaya kin gaya mun wata kalma ma da zan ji daɗi ba. Ni fa wallahi tallahi da na san abin haka zai kasance, na rantse da Allah ni da gaba ɗaya ma ni kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fi sabilillahi, so nawa kake son in gaya maka wannan magana? Na gaya maka ni fa ba duk likitan da ka san yake zubar da ciki a garin nan sai da na je. Amma ƙarshe ma me suka gaya min? Suka ce cikin nan fa ba fita zai yi ba, idan ma zan bar shi in bar shi, in ba haka ba fa zan iya rasa rayuwata ma gaba ɗaya fa.
Mutuwa? A to ai ko ai ƙarar kawai mu bari.
Duk abin da za ki haifa ma ki haife shi, in kin haifa mu lallaba mu je mu yadda shi.
Da dai zai fi.
Abin da ba kan mu farau ba. Ka. Ka. To amma fa gaskiya ki iya bakinki. Domin ba na son abin da zai jawo mutunci na ya zube.
Ai ba kai kaɗai mutuncinka zai zube ba, dukan mu bi mutuncin mu zai zube, kuma dole ne mu yi ƙoƙari mu yi abin da za mu rufa wa juna asiri.
Zan dawo an jima.
To shikenan. Sai an jima.
Kai! Ya, ya, ya. Zo daga, zo daga. Kake manta kin ce da ni kike mun ɗiban albarka kin ce zaki wuce kin bar mun gidana. Har da nike zaki ce wai ke ma dan abu ya samu a gida a aiko miki. To wala muna zaune lafiya gidana ba komai, ba abin da ya faru balle ya aika miki. Ko ma ba ma ya aika miki mi? Eh, kina ce kina dandi. Eh, kina ce kina karauka a gari. A aika miki ina za a samu ki? Mun san inda za mu same ki. Eh, saboda haka don Allah don annabi ki rufa mun lafiya, ki sama mun lafiya. Yanzu lafiya ta kalau, zuciya na ya kwanta yanzu. Likita ya duba ne ya ce don Allah don annabi kar wani a kawo wani abu ya zama wani da abin nan. Kuma yanzu kin zo, koma don Allah ki koma, saboda gida lafiya ba wani komai.
Baba, dama ina da wata irin damuwa ne. Dama bana jin daɗin jikina ne. Shine na je, shine nake ta ɗan amai dai haka, irin nake jin mutuwan jiki, kasala kasala yake ɗan damuna.
Ina cewa mu nan ba wani abu, ba wani abin da ya faru kan ke ce ke ake ba kin san wani abin da ya faru zaki ga mu. Me zaki ga mu? Me dalili? Me ya kai?
Bani da lafiya ne baba, jikina duk ba ƙarfi.
To dan baki da lafiya sai ki dawo guri na, sai ki zo nan gidan. Ai bai kamata ki zo nan ba. Baki da lafiya kin san da asibiti ki kyauta zaki je ki sha magani ki tafi. Ko ballan tana ke? Ku masu abin nan kilakan gari? Eh, ai ku a jihun kowa samu kuke yi. Eh, a sauka lafiya ciki wanda baki lafiya.
Na je asibiti.
Ki ce ciki ne? Ki karasa.
Suka ɗan gwaje-gwajen su dai.
Eh.
Wallahi baba suka ce wai.
Gaya mana kawai magana a ƙare shikenan. Dama wannan guda biyu ba za a rasa ɗaya ba. Inda kika ce za ki yawon bariki ba za a rasa ɗaya ba. Ba zai yiwu ba. Ɗaya maki da zai hutu. Ko a samu wannan shegen ciwon ko a samu ciki. Sai an samu wannan dama ita aka je nema. In kuɗi ne ko a zauna inda take ke za a samu alheri. Na gode. Kin ɓata sunan in gidana. A gidana da muka gada wannan ya gari wannan ya haifi wannan, ke kin ɓata naki kin ɓata. To wallahi sunan kika ɓata. Inda kika je kika ɗebo ki koma can ki je ki bincika. Kawai ni abin da zan miki kenan saboda ke yata ce bai kamata ba zan baki shawara ba. Yanzu ki je ki duba wurin ko mutum dubu ne ma da zaki gane wanda zaki abin nan. Sai ki dubi ɗaya ki makala mashi sai ku tayi ku je can duku abin da za ku yi. Ke na sani ke ce na haifa. Ke ma na sallama ki. Ke kika nemi in sallama ki na sallama ki. Ya zan ya kawo mun wani cikin shege a gidana. Cikin shege a gidana. Tafi. Ki tafi. Tafi.
Ne cuce ni in ba kai ba. Kai ka cuce ni, sai na gaya maka na ce ni ba na son harka da yarinyar nan. Yarinyar nan sai na gaya ma ba na son harka da ita. Ka zo ka matsa mu, yanzu gashi an yi harkar, ga abin da ya faru. Duk ta ɗaga mana hankali, sai ya wuce wuce muke marasa inda za mu samu yarinya.
Gaskiya abin ni karan kaina ya ɓata min rai abokina. Babu yanda ban yi da yarinyar nan ba. Amma ta yi kunnen uwar shi. Babu yanda ban yi da ita ba, amma ta ƙi ta saurari da maganganun da ne mata. Na rasa yanda zan yi wallahi.
Kai dai ba ka gama naka ba?
Na yi iya bakin ƙoƙari na.
To ni zan sake dawa duk inda ta shiga, za mu yi fuska da fuska da ita, za mu yi maganganu da ita. Idan ita tana ganin yar duniya ce, ita in yar duniya ce, to ni uban duniya ne. Ni uban duniya ne. Za ta tabbatar da cewar da ƙwallon ɗan iska take ta harka.
To shikenan abokina.
Zan maganin.
Ba komai, sai dai a yi a hankali.
Ni fa a gaskiya na gaji, na gaji wallahi. Na yi duk iya ƙoƙari na in ga na rabu da cikin nan. Duk wasu magunguna na sha, na je gun likitocin nan, duk abun nan abu ya gagara. Tunda abun ya ƙi, ni fa ina ga kawai haƙuri zan yi in haifi cikin nan, ina haife shi in je in yadda shi kawai, shi kenan abin da zan yi.
Gaskiya ne wannan magana da kika yi, kin yi tunani mai kyau, kuma kamar yadda ka faɗa haka abin yake. Yanda ba kya son ki rayu da abin kunya tare da ke, haka mu ma kuma ba ma son mu ga mun rayu da wani abin kunya tare da mu. Da haka ya zama wajibi in sanar da abokina halin da ake ciki. Insha Allahu duk yanda za a yi zan yi ƙoƙari in nemo shi in masa bayani don ya sani.
Gara ka sanar da shi.
Zan sanar da shi. Kai. Wannan abu.
Lokaci abubuwa sukan zo da sauƙi. Wani lokaci abubuwa sukan zo da zafi. Suke haƙuri, saki haƙuri, saki haƙuri, hakan Allah ya ƙaddara miki. Wani lokaci, wani lokaci.
Hello? A lafiya kalau. Hajiya Balaraba. Lafiya lau ya kafak. To, masha Allah, kuna dai lafiya ko? Godiya nake. Eh, to ba matsala, wallahi so nake shigo Abuja na taku in ɗan yi kwana 2. Sannan na ɗan samun zaki san garin ne yadda ya kasance. Ka ɗan samu kana ɗan caccanza wurare, kana ɗan abin da kin dai gane, eh. To ba matsala. Balaraba Kapak, na gode, sai na zo. Insha Allah zan murgino. Eh. To godiya nake. Yawwa. Sai an jima. Masha Allah. A Sulami kenan.
Sannu mami.
Yawwa. ‘Yan mata. Ya dai?
Mami, dama akan maganan nan ne na labarin mahaifina.
Really?
Mami, don Allah ki faɗa min, kullum na tambaye ki sai ki ce za ki faɗa min, kuma har yanzu shiru. Hankalina ya kasa kwanciya.
Kai ki damu, lokaci bai yi ba. In lokaci ya yi, zan baki labarin mahaifinki kuma za ki san ko ke wace ce ko daga ina kika fito. Kin gane? Ina fatan kin gane. Yawwa 'yan mata. Saboda haka ki je, lokaci bai ba tukuna, kin ji? In lokaci ya yi zan sanar da ke sosai.
Wani lokaci abubuwa sukan zo da sauƙi. Wani lokaci abubuwa sukan zo da zafi. Suke haƙuri, saki haƙuri, saki haƙuri, hakan Allah ya ƙaddara miki. Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure, zai zo da sauƙi.
Salamu alaikum.
Yawa, wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yawa, sanninki.
Da Allah Sabo yana nan?
Sabo wallahi ya je kai ruwa, bai dawo ba tukun.
To da Allah idan ya dawo ka ce Hajiya ce take son ruwa jar ai kura ɗaya.
To shi insha Allah zan faɗa mishi. Na gode. To zan faɗa mishi insha Allah. Aha.